Tsarin ba da rancen kuɗi na Nigerian Youth Investment Fund sun fara tura saƙo ta email address. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Kada ka manta, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ka yi like akan wannan bidiyo domin hakan yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa, tsarin ba da rancen kuɗi na Nigerian Youth Investment Fund wanda ake kiransa da NYIF suna tura saƙo ta Gmail address akan waɗanda suka samu horo, wato suka yi training, kuma har yanzu ba a biya su kuɗinsu ba. Kamar dai yadda kuka sani, tsarin Nigerian Youth Investment Fund wato NYIF, kafin ka mallaki wannan kuɗi da ko kuma bashin da za a baka na tallafin wanda aka cike, dole sai ya kasance ka yi training ɗin nan kamar yadda suka tsara wa kowa. To alhamdulillah, mutane da dama sun an saki list na farko waɗanda suka yi training kuma an biya da wasu, wasu daga ciki an biya su, sannan kuma wasu daga ciki ba a biya su ba. To duk wanda ya san ba a biya shi ba daga wancan lokaci zuwa yanzu, to ya tabbatar da asusunsa ne kaɗan. Dama a lokacin duk wanda ba a biya shi ba, bayan wasu lokuta sun turo da saƙo kan cewa duk wanda ba a biya shi ba, to asusun da ya tura musu, wato bank account ɗinsa, account ɗinsa na banki kenan, ƙarami ne, saboda haka ya je ya buɗa shi, sannan sai ya sake mayar musu da shi, ko ya ziyarci bankin National Microfinance kusa da shi domin a buɗa masa ta yadda kuɗin nasa zai shigo ciki. Wannan dalilin ne ya sa ba a tura mutane da dama kuɗinsu ba, kasancewar kuɗin da suka nema ya fi ƙarfin account ɗin da suka sanya a ciki. Hakan ne ya sa suka tura da saƙo kan cewa kowa ya je, duk wanda bai ga kuɗinsa ba, to ya je ya buɗe account ɗinsa muddin ya yi training. To a yanzu ma sun sake turo da wannan saƙon. Don haka idan har ka san akwai wani wanda ya yi training na Nigerian Youth Investment Fund wato NYIF, kuma ya cike komai da komai, ya gama, ya sa account ɗinsa, amma ba a turo masa kuɗinsa ba, to sai ka sanar da shi kan cewa ya duba email address ɗinsa. Domin tun a jiya suka fara tura saƙo kan cewa a je a buɗe account zuwa babba domin a samu damar da za a turo da kuɗi. Ga waɗanda kuma suka cike tun a lokacin da aka cike, sannan kuma har yanzu ba su karɓi saƙon fara training ba ma, balle a je ga mawar karɓan kuɗi, su ma su yi haƙuri, har yanzu ana kan shirye-shirye ne, nan gaba kaɗan za a zo kan tsarin su. Wannan ana so a gama da 'yan batch one ne, wato na farko kenan, waɗanda suka fara biya kenan, so suke su gama da kowa da kowa wanda ya yi training na farko. Sannan daga baya sai a shiga na biyu waɗanda za a turo musu saƙon training da dai sauransu. Saboda haka idan ka san wani wanda ya yi wannan abu, sannan kuma ya yi training ya komai, amma kuma kuɗi bai shigo ba, to ka sanar da shi cewa ya duba email address ɗinsa. Saƙon kuma zai iya kasancewa a mailbox na email address, wato kana shiga email ka ga saƙon, ko kuma ka duba spam folder ko important, saboda wani lokacin saƙuna sukan zuwa ta nan ba tare da ka ga notification ɗinsu ta sama ba. Amma idan ka duba kuma sai ka ga saƙon ya zo. Saboda haka abin yanda suka sanar shine idan ka gani, to sai ka yi hanzarta ka je ka buɗe account ɗinka ko ka sa musu wani account, muddin dai naka ne, to insha Allahu kuɗinka zai shigo. Waɗanda kuma ba a tura musu ba har yanzu, to sai a ci gaba da haƙuri, insha Allahu su ma ana kan hanya. Allah ya sa mu dace.